Muna kira ga mutanen Sokoto ta Gabas da su yo Alhaji Umaru Ajiya kiranye, ya dibi girman manzon Allah, ya dawo ya takarar sanata. Saboda Umaru Ajiya a Sokoto ta Gabas, Umaru Ajiya ba a taɓa samun mutumin da bai riƙe da kujera ba ya taimaki mutane kamar yadda Umaru Ajiya ya taimake su. Mutanen gabacin Sokoto suka haɗa ni da Allah, don Allah in wa Allah in yi Umaru Ajiya kiranye ya zo ya takara. Su Umaru Rabi'u su bashi ya da ba zato. So don haka sun ce don Allah mu haɗe mu Umaru mu mai kiranye ya to takara. In fa bai to ba, to za su tattara wannan buƙata ta su kai Umaru kotu. So kuma muna jin raɗe-raɗi a Sokoto Santarar, ana faɗin cewa dattijan arziki Alu Magatakarda Wamakko ba zai takara ba. To in ko haka ne ba zai takara ba, to muna son Mustapha Ladan yawa girman manzon Allah, ya dibi darajar Alkur'ani ya hito takara. Sunana Abdul Tamaji, dan jam'iyyar APC, cikakken jam'iyyar APC, halittattun jam'iyyar APC a reshen jihar Sokoto. Mallam Abdullahi, batun takarar sanata Sokoto, ni dai akwai wasu bayan Allah waɗanda ka san addinin Musulunci ya ce alkhairi bai da kaɗan kuma yaba kyauta tukuci. Akwai wasu bayan Allah da ya wayanda ga ya kamata, ba ni ba, duk al'ummar Sokoto sun ga ya kamata su yi musu kiranye su yi to su yi takara saboda jinƙai irin nasu da taimako irin nasu. Daga cikin 'yan takarkarin da muke nema su yi to takara akwai Umaru Ajiya. Malam Abdullahi, Umaru Ajiya ya yi abin da ya kamata a nemo shi ya takara, duk da bai da ra'ayi kan takarar, amma mu muna goyon baya ne don Allah yawa Allah ya dibi girman manzon Allah ya to takara. Muna kira ga mutanen Sokoto ta Gabas da su yo Alhaji Umaru Ajiya kiranye, ya dibi girman manzon Allah, ya dawo ya takarar sanata. Saboda Umaru Ajiya a Sokoto ta Gabas, Umaru Ajiya ba a taɓa samun mutumin da bai riƙe da kujera ba ya taimaki mutane kamar yadda Umaru Ajiya ya taimake su. Umaru Ajiya ya kai yara karatu Indiya, inda har wasu kilemi su ce su za kai su, kuma alhali Umaru Ajiya kai su. Umaru Ajiya ya kawo Civilian JTF da shi da gwamnatin jihar Sokoto ya ɗauki nauyin su, inda wasu ka kilemi su ce su suka kawo su, kuma alhali Umaru Ajiya ya kawo su. Umaru Ajiya ya taimaki mutane, mata an kashe musu, banda sun kashe mata mazaje. Umaru Ajiya ya ba kowace mace da aka kashe ma maza naira 250,000 50, wasu 300,000 300, har masu 500,000 500, su je su yi kasuwanci don su tsaya su dogara kansu. Wannan bawan Allah ya yi alkhairin da ya kamata a ce al'umma su ya zo ya nemi ya zo ya goyi baya al'umma irin kiranye da suke mai suna cewa yawa Allah ya zo ya takara. Su dai suna son Umaru ya zo ya takara saboda Umaru ya taimake su bai da kujera, ballantana Umaru ya samu kujera ta siyasa.
Amma Honorable Tamaji, abinda wasu za su ce shine ai watakila ko da daga yankin ka hito, kila ba lalle ba ne ba kana zuwa ma yankin yanzu a halin da ake ciki, baka san zaɓin al'ummar wannan yankin ba, amma kana nema ka ari bakin su ka ci musu albasa.
Ba haka ba ne. Sabon Birni, na san Sabon Birni, na san Isa, na san Illela, na san Gwadabawa, na san Gada, na san Goronyo, gabacin Sokoto ba inda ban sani ba. Kuma na san mutanen gabacin Sokoto suke ta roƙon don Allah Abdul Tamaji ka hito. Waga magana nake yi ba ni nisa kaina ba. Mutanen gabacin Sokoto suka haɗa ni da Allah, don Allah in wa Allah in yi Umaru Ajiya kiran yi ya zo ya takara. Su Umaru Rabi'u su bashi ya da ba zato. Umaru ya taimake su, ya jinƙe su, ya musu abu kamar sarkin yamman Sokoto. Ya musu abun da fiye da ya musu abu fiye da wanda an ba kujera. Umaru ya musu abu kamar sarkin yamman jihar Sokoto, wato dattijan arziki Alu Magatakarda Wamakko. So don haka sun ce don Allah mu haɗe mu Umaru mu mai kiran ya to takara. In fa bai to ba, to za su tattara wannan buƙata ta su kai Umaru kotu. Don haka idan bai takara ba, su za su yi shari'a shi saboda ya cancanta ya takara kuma ya kiya. Suna to don haka muna kira ga Umaru Ajiya yawa Allah ya dubi girman manzon Allah ya hito takarar sanata a Sokoto ta Gabas, don girman manzon Allah ya taimaka wa mutane ya jinƙe su. So kuma muna jin raɗe-raɗi a Sokoto Santarar, ana faɗin cewa dattijan arziki Alu Magatakarda Wamakko ba zai takara ba. To in ko haka ne ba zai takara ba, to muna son Mustapha Ladan yawa girman manzon Allah ya dibi darajar Alkur'ani ya hito takara. Don na san wannan dattijo sarki yamma yana son mutumin da adajin kai, mutumin da zai gado ne wurin taimaka ma al'umma, ya taimake su. To haka Almustapha Ladan, ina gaya maka abubuwan da wannan bawan Allah ya yi Honorable Mustapha Ladan, mu shi muka gani, mun ga cewa zai gadi Alu, to saboda ko ba komi dan dan Alu ne, zai gadi Magatakarda Wamakko Mustapha Ladan. Dan Allah ya wa girman Allah ya fito ya takara a Sokoto ta Tsakiya. Mustapha Ladan ya kai shi ma haka zalika ya kai yara makaranta. Mustapha Ladan ya taimaka wa mutane ga sana'a. Mustapha Ladan ya taimaka wa mutane ga harkar rayuwa, musamman abinci, ciyarwa. Ba wannan mutum mai duk wanda a Sokoto da wanda ke hulɗa da shi, da wanda ya sani da wanda bai san shi ba, wallahi ƙarya kake kace baka ci amfanin Mustapha Ladan ba. Don haka mu muka ga cewa ni dan mazaɓa ta nake, dan Sokoto Central nake, mu muka ga ya kamata mu mai kiran ya dibi girman manzon Allah, ya dawo ya dibi kukan da al'umma suke yi a Sokoto ta Tsakiya. Idan wannan dattijon arziki ba zai takara ba, wato ubanmu, abin alfaharin mu, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, Mustapha Ladan yawa Allah ya hito ya takara. Mu dai muna goyon bayan hakan, kuma mu yadda haka, ko mu yan jam'iyyar APC ne cikakku kuma halattattu. Don yanzu haka magana da nake magana maka, ni state coordinator ne a Sokoto na Remi Tinubu. Don haka mu muka ga cewa ya kamata duk waɗannan muka kirawo su zawo su wa Allah su zo su nemi takara, su zo ba don su ba, don mu mun san cewa su sun Allah ruha musu asiri. To mu muna son su taho don su taimaki al'umma, su taimaki jam'iyyar APC, su kama ma gwamnan Sokoto. Don akwai, ina gaya maka, idan aka tsayar da Mustapha Ladan takarar sanata, Umar Ajiya ya yadda a shi takarar sanata shi ma a gabacin Sokoto, Mustapha Ladan ya ansa a Sokoto Tsakiya, to magana za mu ci zaɓe da rata.
Eh, dama tambayar da na so in maka kenan, in ce wani tasiri kake ganin idan watakila waɗannan mutanen da kake magana idan har sun hito takara, wani tasiri kake gani za su iya yi ga ainihin zaɓen shugaba Tinubu da jam'iyyar APC a 2027?
Tasiri, Malam Abdullahi, babba a makirgawa. Ina gaya maka, sai Tinubu ya kawo Sokoto in Allah so ya izinin lahi, sai ya bada wannan tazarar ta kaso. Haka zalika gwamnatin Sokoto shi ma zai bada, zai kawo wannan tazarar in Allah so ya yarda. Idan wa'anga mutane suka yarda suka ansa su takara, saboda mi wannan dattijon arziki yana da mutane ne, duk ga mutanen shi muke so, kuma da wayancan sun ƙara cewa sun karɓa, to na tabbatar da adawa ta mutu, ba wata adawa ya Sokoto. Duk wanda ya kuma zaɓi adawa ya yi kunya da wa'anga mutane sun tsaya sun yi to sun ko ba su a takara ba, bi izinin Allah za mu ci zaɓe, Allah shi ashira. Amma shigo su za mu cayi wancan adawat ba ta zama tarihi, babu ta ma, babu tushe. Kuma ko ina in adawa ta tasiri, ko ina ba za ta tasiri Sokoto ba, bi izinin Allah. Sannan Malam Abdullahi, akwai wani bawan Allah shi ma haka zalika, sunan shi Ahmed Sani. Wallahi ban da wata alaka da shi ta kusa, alaka ta shi ta nesa ce, amma yaba kyauta ta kuci ni dai bai ban ba, amma yawa al'umma hiye da baka zato. Alhaji Ahmed Sani shi ma haka zalika, muna kira ga Ahmed Sani ya dibi girman manzon Allah, ya dawo ya nemi takara, ya zo ya takara don fatin APC. Idan aka tsayar da Ahmed Sani House of Rep Isa Sabon Birni, ina baka tabbaci duk wanda ya tsaya Isa Sabon Birni, wallahi kafin ƙarfe ana fara zaɓe ƙarfe 8, to kafin ƙarfe 9 kai ka tabbatar da cewa ka hwai. Don haka su ma haka zalika mutane suka bani, su suka bani wanga, suka roƙe ni, suka ce, "Abdul Tamaji, kawa Allah ka kira mana Ahmed Sani a duniya ta jiya ya hito ya takarar rep, House of Rep." Don haka ga abin da al'ummar Sokoto suka bamu talla, suka roƙe mu da Allah mu jawo yan ga mutane su takara. In ba su ansa kira ba, to su tabbatar cewa mu kuma za mu tattara hujjojinmu na mun nemi su al'umma sun ƙi, za mu kai su kotu, kotu ta muna hukunci tsakaninmu da su. Da in ba su ansa hukuncin mu, dole su ansa hukuncin kotu, don ba wanda ya karin doka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.